Allah ba mu ikon sake haɗuwa da 'yan uwa musulmi cikin wannan yammaci mai albarka a wannan masallaci namu mai albarka, Masjidul Umma, da ke wannan cibiya ta musulunci Modibbo Muqaddam Umar, da ke wannan gari namu Kumo mai albarka. Mun haɗu domin ci gaba da sauraron karatun ayoyin Alkur'ani mai girma da fassara a kansu gwargwadon abin da ya sauwaka don sanin ma'ana. Muna roƙo Allah mana jagoranci mai kyau, ya ba mu ikon faɗa daidai, ya ba wa kunnuwanmu kyakkyawan saurara da fahimta. Muna fata Allah ya ba mu ikon iya aiki da abin da muke karantawa ko ake karanta mana a ko'ina. Kamar yadda ya gabata a baya, muna cikin Suratul Baqara, wanda ya za mu tashi kan aya 40 54 insha Allah. Haka ne ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Allah madaukin sarki ya ce wa iz qala Musa liqaumi, kuma tuna lokacin da Annabi Musa yake gaya wa mutanensa, ya qaumi, ya ku mutane na, innakum zalamtum anfusakum, lalle ku kun zalunci kayukanku, bittikhadikum al-ijla, da riƙon ku dan maraki, wa tubu ila barikum, saboda haka ku tuba zuwa ga mahaliccinku, faqtulu anfusakum, ku kashe kayukanku, zalikum khairul lakum inda bari'ikum fataba alaykum. Wannan shine mafi alheri gare ku a wajen mahaliccinku, sai yayi tuba akan ku. Innahu huwa tawwabur rahim, lalle shi mai yawan karɓan tuban bayi ne, sannan mai yawan rahama ne ga bayin shi. Wannan na ɗaya daga cikin ni'imomin da aka ce an yi wa bani Isra'ila a jerin ni'imomin da waɗannan ayoyi ke bayani. Annabi Musa alaihi salam ya je karɓan attaura a wajen Allah madaukakin sarki. Kafin ya dawo, sai ya dawo ya samu mutanensa suna bauta wa ɗan mariki. To shine sai yake gaya wa mutanen nasu cewa da wannan abin da kuke yi kun cuci kanku, domin duk wanda ya aiki na zunubi bai cuci kowa ba, kansa ya cuta. Wanda ya aikata aiki na sabon Allah bai cuci Allah ba, kansa ya cuta. Kamar yadda idan mutum ya yi ma Allah da'a bai kari Allah ba, ya yi ma kansa ne, kansa ya amfana. Da haka Allah baya cutuwa da zunubin da bayi suke yi, sannan kuma Allah baya karuwa da aikin da'a da bayi suke ma Allah subhanahu wataala. Dan adam shine wanda yake karuwa da bin sa in aka yi, idan ba bi shi ba to shine wanda yake samun raguwa. Amma Allah subhanahu wataala dan baka bi shi ba baka rage shi ba, sannan dan ka bi shi kuma baka kare shi ba. In ka bi Allah ka kare kanka, idan ka bar Allah kuma kanka ka raga. Amma su dan adam shine wanda zai dinga murnar cewa sun samu yawan mabiya, anguwa kaza ma sun bi mu, rumfa kaza ma namu ne, jama'an waje kaza ma duka sun zama mu suke yi. To adam yana murna da wannan karuwan domin shine abin da zai masa amfani. Amma duk duniya da za su taru su bi Allah, da na farkon su da na ƙarshen su, da mutanen su da aljanun su, Allah ce ma za da zalika fi mulki shay'a, wannan abun ba zai ƙara wa mulki na komai ba. Haka kuma duk duniya da za a taru da na farko da na ƙarshe da aljanu da mutane duk a saba wa Allah, Allah ce ma na kasa zalika mimma indi shay'a, wannan ba zai rage wani abu daga cikin abin da ke gare ni ba. Allah ta'ala ya samu dace.
Don haka Annabi Musa yake ga mutane su cewa da wannan bautan dan mariki da kuke yi, kuna saƙon Allah, kun yi shirka, kun aikata zunubi, to fa ku sani cewa babu wanda kuka cuta face kayukan ku. Fatubu ila barikum, saboda haka sai ku yi tuba zuwa ga Ubangijinku. Sannan tsarin tuban kuma Allah subhanahu wataala ya gaya musu yadda za a yi su tuban. Ya ne tsarin tubar da za su yi? Allah ya ce faqtulu anfusakum, ku kashe kayukanku. Za ka sai malamai suka ce sai aka yi wani duhu mai tsanani, to sai aka ce kowa ya ɗauki makami a cikinsu su kashe kayukansu. To sai zamana waɗanda su ba su yi bautan ɗan maraƙin ba su ne suka samu daman ɗaukan makamai a hannu. Waɗanda suka bauta wa ɗan maraƙi kuma to su ne wanda aka zartar da hukuncin kisa a kansu. Haka cikin duhu mutum ma bai san wa yake kashewa ba. Bayan wani lokaci sai ga adadin waɗanda aka kashe sun kai kusan mutum 70,000, kamar yadda wasu malaman tafsiri suka bayani. To wannan abin da aka musu, Allah ya ce zalikum khairul lakum inda barikum fataba alaikum. Wannan kisan da ya same ku to shine fa mafi alheri gare ku a wajen mahaliccin naku. Dan haka fataba alaikum, yayi tuba akan ku. To sai malamai suka ce duka an yafe musu, da wanda suka yi kisan da waɗanda aka kashe, kowa Allah ya gafarta masa. Waɗanda suka yi kisan domin sun zartar da hukunci kenan akan masu laifi, su kuma waɗanda aka kashe an riga an yi musu hukunci, don haka Allah ya yafe musu. Wanda yake nuna cewa ko da haddi aka yi wa mutum a nan gidan duniya, to haddin da aka masa ya wanke shi daga azabar Allah a ranar lahira. Yanzu misali da aka ce mutum ya yi sata aka kama shi aka yanke masa hannu, to ranar kiyama zai tashi ba za a kama shi da laifin sata ba. Idan mutum ya yi zina aka zartar masa da hukunci, in ma'auri ne aka jefe, idan saurayi ne aka masa bulala 100, to matuƙar dai bai kara wannan laifin ba, shi ma zai tashi gaban Allah ba shi da wannan laifin da an riga an yi masa haddi a kai a nan duniya. To shi yasa su ma da aka ce hukuncin su su kashe kansu da kansu. To kuma sai Allah ta'ala ce wannan shine mafi alheri gare ku a wajen mahaliccin ku domin ya tuba a gare ku, innahu huwa tawwabur rahim. Lalle shi ya kasance mai yawan tuba ga bayi, sannan mai yawan tausayi da jin ga bayinsa. Allah na son bayinsa su dinga roƙon su afuwa da gafara da neman yafiya akan abin da suke wa kansu wanda ba daidai ba. Sannan duk girman zunubi da laifi baya fin ƙarfin wato yafiyan Allah subhanahu wataala. Babu laifi mai girma a wajen tuba. A wurin tuba babu wani laifin da za a ce wannan yafi ƙarfin a aiwatar da shi yanzu a gaban Allah subhanahu wataala. Allah madaukin sarki na cewa ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim. Wannan karanta.
قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم.
Na'am. Allah madaukin sarki ya ce kul ya ibadiyal ladzina asrafu, kace ya ku bayina waɗanda suke wa kansu laifi mai muni, suke wa kansu barna, la taqnatu min rahmatillah, kada ku yanke tsammani na samun rahamar Allah. Duk girman laifin da kuke wa Allah subhanahu wataala, kar ku yanke tsammanin Allah ya muku rahama. Inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a, lalle Allah na gafarta zunubai gaba ɗaya. Da haka Allah na gafarta wa bayinsa dukkan laifukan da suke gaba ɗaya. Allah ta'ala ya samu dace. Sai Allah ya ce
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة، حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Na'am.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
So kafin mu fassara wannan aya, wanda yake nuna mana wato alherin wannan al'umma Da kuma falala da gata da Allah subhanahu wataala ya mana. Kaga wannan mutane Annabi Musa alaihi salam akan laifin su an ce su kashe kansu shine kafaran laifin da suka yi ma Allah subhanahu wataala game da wancan laifi da suka yi. Amma mu al'umman mu sai aka dora mu akan tuba. In dai mutum ya tuba daga laifi, to baya buƙatar cewa sai an zartar da hukunci a kansa, matuƙar ba a samu iko gare shi ba. Tuba na wadatarwa idan mutum ya yi tuba, tuba ta gaskiya. Allah gafarta mana. Wannan sai Allah ya ce wa iz qultum ya Musa, kuma ku tuna lokacin da kuka ce ya kai Musa, lan nu'mina laka, ba za mu taɓa yin imani da kai ba, hatta nara Allah jahara, har sai mun ga Allah ƙuru-ƙuru. Idan kana so mu yi imani da kai, kai Musa, to ka nuna mana Allah ido da ido mu gaishe kafin mu yi imani da shi. Wannan ya faru ne bayan dawa Annabi Musa alaihi salam daga lokacin da ya je wajen Allah karɓo waɗannan littattafai na Taura. Da ya zo sai yake ce musu, to na zo muku daga wajen Allah da littafi mai tsarki. To don haka ku riƙi wannan littafin, ku yi aiki da abin da ke cikinsa domin ku samu rahamar Allah subhanahu wataala. To shine maimakon su yi imani da littafin, sai suka ce masa, to tunda daga wajen Allah ka kawo shi, arina Allah jahar, nuna mana Allah mu ma mu gani ido da ido. To shi Annabi Musa alaihi salam ya ga Allah ne? Annabi Musa alaihi salam bai ga Allah ba. Domin tarihin farko farkon rayuwarsa, ran da za a fara bashi wahayi ma, yana tafiya ce da matarsa bayan sun fito daga Madiyan. A hanya cikin dare yana neman inda za su yi, ya hangi haske daga nesa, ya ce ku tsanna ku jira ni a nan, bari in zo. Inni anastu nara, na hangi wata, la'alli atikum minha bikabasin aw ajidu ala an-nari huda, watakila zan zo muku da wani abun da za ku ji dumi daga wancan wuta, ko kuma in samu hanyar shari'a a wancan wuta da nake hangowa. Yana zuwa sai me ya faru? Sai ya kira sunansa, ya Musa, ya kai Musa, fakhla'ana alayka innaka bil wadi al muqaddas tuwa, tube takalmarka domin nan kana waje ne rafi wanda yake mai tsarki. A wani waje, innani ana Allah, lalle ni ne Allah. Da Annabi Musa ya gane cewa da Allah yake magana, sai ce rabbi arini anzur ilaik, Ubangiji nuna ni in ganka. Sai Allah ya ce wa Musa, lan tarani, har abada ba za ka gani ba a nan duniya kenan. Kuma waɗannan idanuwan ba su da fawon da za su iya ganin Allah subhanahu wataala, sun yi kaɗan. A nan duniya ba za su gan shi ba, amma a kiyama za a ga Allah. Wujuhun yawma idin nadira ila rabbiha nazira. Wasu fiskoki a wannan rana suna da annashuwa, suna da kwarjini, sannan kuma zuwa ga Ubangiji subhanahu wataala masu kallo ne. Malamai suka fassara faɗin Allah madaukakin sarki, lillazina ahsanul husna wa ziyada, da waɗanda suka samu wato kyakkyawan sakamako a kiyama, aljanna, za a muku kuma za a musu ƙari. Sai malamai suka ce menene za a ƙara mutum bayan aljanna? Akwai abin da yafi aljanna? Sai aka ce akwai abin da yafi aljanna, shine kallon Allah subhanahu wataala, kallon zatin Allah. Yau wannan Allah da muka yi bauta a duniya, muka yi sadaka, muka yi hajji, muka yi umra, muka yi zakka, muka yi sallah, muka yi karatun Qur'ani, muka yi ta azumin da muna shan wahala, yau ubangijin da ya samu wannan aiki ba mu taɓa ganin sa ba, gashi yau zai bayyana ga kowa ya gan shi. Sai malamai suka ce idan ido ya kalli Allah, to sai ya fi jin daɗi a ransa fiye da aljanna da Allah subhanahu wataala ya sa shi. Allah ya samu aljanna. To don haka Annabi Musa alaihi salam, Allah ya ce masa lan tarani, ba za ka ganni ba, amma idan kana son gani na, unzur ila aljabal fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Ka kalli inda dutsen nan yake, idan ya ci gaba da zama a yadda yake babu canji, tabbas za ka gani. Falamma Ubangiji subhanahu wataala, falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka. Ubangiji subhanahu wataala ya saukar da hasken sa akan wannan dutse, ja'alahu dakka, sai ya sanya wannan dutsen ya zama dikekke. Dutse amma ya narke, duk girman dutsen gaba ɗayansa ya lalace, ya zama gari, ya zama gari. Fa sai ka Musa, sai Annabi Musa alaihi salam ya faɗi su mamme saboda tsabar tsoron Allah. Walamma afaqa, da ya farka, qala subhanaka inni tubtu ilaik, sarki ya tabbatar maka ya Ubangiji na tuba, ba zan kara ba, ba sai na ganka ba, na fasa. Shi ma Annabi Musa alaihi salam da yayo da kan wannan littafin a Taura bai ga Allah ba, To dan me yasa su waɗannan mutane za su ce sai sun ga Allah balo-balo? Saboda tsabar taurin kai irin na Yahudu da Hausawa ma ke cewa tuba babu, saboda sanin irin halinsa da kuma munin irin ɗabi'arsa. Suka ce wa Annabi Musa sai ya nuna musu Allah balo-balo kafin su yarda da wannan attaura da ya zo da shi, sannan su imani da ita. To fa akhadhatkum as-sa'iqa, sai tsawa ta kama su a daidai lokacin da suka faɗi wannan magana, wa antum tanzurun, Allah ya ce alhali kuna gani. Summa ba'asnakum, sa'annan sai muka tashe ku, min ba'di mautikum, a bayan wannan mutuwar taku, la'allakum tashkurun, tsammanin ku za ku kadaita Allah, ku gode wa Allah subhanahu wataala. Sai malamai suka ce da suka faɗi wannan kalma saboda sun yi su'ul adabi ma Allah, sun yi munin ladabi ga Allah subhanahu wataala, sai Allah ya sumar da su duk gaba ɗaya suka faɗi matattu. Sai Annabi Musa alaihi salam ya sa hannu a kaya yana kuka, yana cewa ya Ubangiji, yaya zan yi da mutanen nan idan na koma gare su? Law shi ta'alaktahum min qablu wa iyai, da tun kafin yau ka halaka su da ni ma da ya fi sauƙi. A fatuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna, zaka halaka mu yanzu saboda abin da wasu wawayen cikin mu suka yi? To yanzu ya za a yi? To shine Allah subhanahu wataala yayi wata nima akan su bayan wannan mutuwa da Annabi Musa alaihi salam ya roki Allah subhanahu wataala a tashe su. To sai Allah ya ce summa ba'asnakum, sannan muka tashe ku, min ba'di mautikum, a bayan wannan mutuwar taku, la'allakum tashkurun, tsammanin ku za ku yi tashkuruna, tsammanin ku za ku gode ma Allah subhanahu wataala. Shine ma'ana za ku kadaita Allah subhanahu wataala, ba za ku sake shirka ba. Amma wannan ma bai sa suka sake yin imani ba bayan an tada su din, domin su kullum kamar yadda aka faɗa, tuba babu, tuba ne irin na mai shiga wahala. Mun tuba ba za mu sake ba, inda aka yaye mana wannan damuwar to ba za mu ƙara wani matsala ba. Amma da zarar an yaye to sai su sake komawa ruwa, Yahudu kenan. Shi yasa ake cewa tuba babu. Allah mana tsari da hali irin nasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to a saba musu, domin saba musu shine addinin ka, addinin su kuma shine kishiyar naka addini. Da haka kullum idan ka kalli sun yi nan, abin da aka daura ma a shari'a shine kai kuma kenan. Da zaran ka ga wani aikin da bai Yahudi yake, ba sai ka tambaya ba, kai sabanin aikin sa, sabanin aikin sa shine addinin ka, amma nasa ba addinin ka ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yayi hani akan kada a yi koyi da su, kuma kada a saka tawun su, kada a saka tawun su, kar a taka sawun su. Allah ta'ala mana gafara. Na'am.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ta'ala ce wa zallalna alaikum al-ghamama, yana daga cikin neman da muka muku ku al'ummar Bani Isra'ila, inji Allah, mun lulluɓe girgije akan ku ta yanda rana bai taba ku ba. Wa anzalna alaikum al-manna was-salwa, sannan kuma muka saukar da almanna, darba, was-salwa da wani tsuntsu daga sama. Allah subhanahu wata'ala ya hore wannan ni'ima ce gare su. Aka ce lokacin da suke tafiya suke ɗimuwa a tafiyar da suka yi, ga wahala ga rana, amma sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da girgije ga jimare, ya zama ya yi musu inuwa ta yadda sun samu sauƙin wahalar rana a wannan tafiyar da suke yi. To bayan nan Allah subhanahu wata'ala sai sake musu wata ni'ima. Ni'imar da aka musu shine sai aka raba su da girki. Allah ya tsare su suka daina tafene, bakar leda suka huta, domin su rabo ne ya same su na minallahi, tsuntsu daga sama gashashe haka yazo yake samun su. Wanzalna alaikumul manna wassalwa. Malamai suka ce mannan shine wani abun da ke sauka akan bishiya wanda sai su dinga taransa, yana da daɗi. Idan shi kadai aka ci abinci ne shi kadai, idan aka gauraya da ruwa to ya zama kaman wani soft drink mai daɗi wanda za a sha a ji daɗinsa. To kullum yana zuwa daga gare su daga sama, sannan wassalwa da kuma wani tsuntsu mai suna salwa. Yanayinsa ya so ya kama da fakara, wani dunkulallen tsuntsu ne, da ganin hotonsa ka san Zai yi tsoka. To wannan shine abin da subhanahu wata'ala ya sauka musu. Wannan ai ni'ima ce ba ƙaramin ni'ima ba. A ce nau'in abincin da za a baka nama ne. Na'am. To sai Allah ya ce da su kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga wannan tsarkakan abubuwan da na azurta ku da shi. Wa ma zalamuna walakin kanu anfusahum yazlimun. Wato maimakon su bi wannan abun sai ba su yi hakan ba, saboda abin da suka ɗauka na kafurci da butulci. An yi musu ni'ima amma ba su yi Allah subhanahu wataala godiya bisa wannan ni'imar da Allah musu ba, bal ma sun rena wannan ni'ima din. To sai Allah ce da wannan abin da suka yi, ma zalamuna, ba su cuce mu da komai ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai kayukan su suka kasance suna zalunta da abin da suke yi. Sai Allah ce
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا، فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة، وقولوا حطة نغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
نعم. فبدل الذين ظلموا.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا، فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
Allah ta'ala ce wa izqulna, kuma tuna lokacin da muka ce udkhulu hadhihi alqarya, ku shiga cikin wannan gari, wa kulu minha, kuma ku ci daga gare ta. Mana Allah subhanahu wata'ala ya umurce su shiga wani gari domin su yaƙi Amalikawa da ke cikin wannan gari, abokan gaban su, sannan su fidda su daga cikin wannan gari kar su zauna a cikin ta. Mana umurce su da zuwa jihadi kenan. Allah ce da su fa kulu minha, a wannan garin kuma an halatta muku duk abin da kuka samu a ciki ku ci, haisu shitum, yanda kuka so, ragadan, a wadace, a yalwace. Wadkhulul baba sujada, idan kun tashi shiga wannan garin ga hanyar da za ku shiga garin, ku zama masu kankan da kai ga Allah subhanahu wataala. Wasu malamai suka ce ay wadkhulul baba ruka'a, ku shiga garin kuna masu ruku'u, ba maganar sujada na sanya goshi da tafuka da sauran ɓangarorin sujada a ƙasa, ku shiga kuna masu ruku'u. Haka wasu malamai suka fassara. Wa qulu hitta, sannan ku faɗi wannan kalma hitta, abin da take nufi shine Ubangiji gafarta mana laifukan mu da kusakuran mu da zunuban mu. Naghfir lakum khatayakum, idan kuke wannan za mu gafarta muku zunubanku. Na farko shine ku shiga wannan gari da aka umurce ku da shi. Na biyu shine ku ci a wadace a yalwace. Na uku shine ku shiga garin amma kuna masu sujjada. Na huɗu shine ku ce Allah gafarta mana laifukan mu. Idan kun yi wannan abun to sharadi kenan, in kun cika waɗannan abubuwa zunubanku gaba ɗaya za mu gafarta muku su, za mu yafi. Wa sanazidul muhsinin, kai za mu ƙara wa masu kyautatawa ma. Almuhsinin masu kyautatawa za mu yi musu ƙari ma, za mu ƙara musu ni'ima akan wannan ni'ima ɗin. To amma wannan alƙawari da wannan sharadi da Ubangiji subhanahu wata'ala ya da su sun cika? Wala ba su cika ba. Sai suka canza duk abin da aka gaya musu. Na farko an yi umarni akan cewa su shiga gari, amma sai suka ce ta yaya za a yi su shiga wannan garin? Allah ya ce da su ya qaumi kulul ardal muqaddasa allati kataba Allahu lakum wala tartaddu. Ku shiga wannan gari mai tsarki wanda Allah ya wajibta muku shigansa, kar ku juya da baya. Anan sai suka ce ya Musa, ya kai Annabi Musa, ka sani wannan gari da kake cewa mu je mu yaki mutanen garin, gaskiya ba za mu je ba. Idhhab anta wa rabbuka faqatila Inna hahuna qa'idun. Ka je da Ubangijinka ku yaƙe su, amma mu muna nan zane muna jira. Shi ne Allah, kai ne manzo, to mu mai haɗa mu da wannan? Allah ya iko sa, kai manzonsa, da kai da shi Ubangiji ku je ku yi aikin, mu muna nan muna jira. Inna hahuna qa'idun, muna nan a nan mu za mu zauna. To sai malamai suke cewa wannan yake nuna falalan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin su ba sa saba manzon Allah. Da zaran ya nuna inda za a yi, ba gudu ba ja da baya. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa ga yanda za a yi, to abin da za a yi kenan. Shi yasa a wani yaki ma suka ce manzon Allah, mu ba za mu ga ma kamar yadda mutanen Musa suka ce ba, izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Mu ba ka za mu faɗa ba, mu cewa za mu izhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Ka tafi da Ubangijinka ku yaki, muna baya, mu ma za mu kasance tare da ku masu yin yaki. Sabon manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallama. Wato kusan dukkan sahabban annabawa da yawansu sun ba wa annabawan nasu ciwon kai, su sahabban nasu, sai dai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda su suke da kon addini, suka taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka bashi kariya, suka fifita shi, har mutum zai buɗi baki ya ce fidaka abi wa ummi, a dalilinka zan iya ba da mahaifiyata da mahaifina dan kai ka rayu, su su mutu. Na yadda da rayuwarka ta ci gaba, zan miƙa mahaifina ya tafi. A zo za a yanka manzon Allah, za a yanka, sai ya ce in na ba da babana za a bar shi? Eh. In na ba da mamata za a bar shi? Eh. To sai ya ɗauki da baban nasa da mamansa ya miƙa a yanka su don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ci gaba da rayuwa. Wannan ita ce nau'in soyayyar da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka nuna wa manzon Allah tsira da mutum Allah sabbata a gare shi. Waɗannan fa mutane da ake gaya maka bani Isra'ila, wasu ne fa wanda suka yi imani da Annabi Musa fa, ba kafiran ba ne waɗannan. Domin su ne aka tsallakar da su siraɗin Fir'auna, suka tsallake teku suka tsira, duk fa su ne waɗannan. Su ne suka zo suka kama bautar ɗan maraƙi wanda Samiri yake ce musu, hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi. Ya fa ubangijin naku ubangijin Musa, a nan ya manta shi, a nan ya bar shi ashe. Ya tafi wani waje ya ce ya je nemo Allah, ai gashi nan a nan. Wannan fa su masu imani ne suke wannan aikin, ba kafiran ba. To kaga da za nuna maka halin kafiran su, da shi zai nuna maka wato irin abin da suka kai makura wajen aikin kafirci da kuma wato lalacewa. To don haka an ce su shiga gari, amma sun ce sai dai Allah da manzansa su je su yaƙi, amma su suna nan ba za su je ba. Ya zo a cikin suratul ma'ida sun yi ta kokawa, inna fiha qauman jabbari wa inna lanadkhulaha hatta yakhruju minha fa in yakhruju minha fa inna dakilun. A ciki akwai wasu mutane wato jabbari, masu jiji da kai, wasu shugabanni manya, dan haka muna tsoron gamuwa da su, mu ba za mu shiga ba, ba za mu je ba. Amma sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa musu. Ko abin da ya faru a yaƙin Uhud, ba musu suke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba, shawari ne suka bayar. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a yi yaƙin Uhud, ga waɗannan kafiran suna tahowa daga Makka, a matsayin mu na yan gari ba su san Madina ba, amma mu yanzu a cikin gari muke, don haka mu bari sai sun shigo har cikin ƙwaryan gari, to sai mu yaƙe su, mu yi musu ƙofar rago, har mata ma sa mana yaƙi, za mu yi nasara a kansu cikin ƙanƙanin lokaci. Wajhatu nazar ne na sahabbai, wato tunaninsu ne da irin nasu fahimtar suke ganin cewa anya yanzu mu bari har a shigo cikin gari sannan mu yaƙi a cikin gida, kai kamar ba jarunta a ciki. Ai ko mun yi nasara za a je a ce a gari muke yi, amma mu fita daga daji mu je can mu buga a buga a can, kila Allah ba mu nasara, to sai mu fi suna da samun kuma ɗaukaka. Amma a cikin gida ai fada ne na mata, a gida za a yi fada, muna maza zarata. Manzo Allah gaskiya lalaci mu bai haka ba, kai haƙuri mu fita daji mu buga da mutane, mu je mu tare su kasu shiga gari. Da sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su a wannan wajen, ya shiga gida, ya sanya kayansa na yaki, ya fito. Bayan ya fito, kafin ya fito sai suke cewa kamar fa mun fusata manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, domin ba wai ya nemi mu bashi shawari akan ya za a yi ba ne, yana gaya mana umarni ne cewa mu zauna a gari har su shigo su same mu, sai mu yi yaƙin a cikin gari, har ma mata za su shiga cikin wannan yaƙin su ma da izinin Allah. To idan ya fito don Allah mu ce masa abin da ya faɗa shi za mu yi. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito, sai suka ce masa, ya manzo Allah, Mun yadda cewa mu zauna a gida za a yi yaki. Ya juya ya ce musu ba zai taɓa yiwuwa ba, ba wani annabin da zai fito da shirin yaƙi sannan wani abu ya mai da shi baya, imma annasr wai mashahada. Dole inda annabi ya shirin yaƙi ya fita ba baya, no going back, ba makawa sai ya dangana da abokan gaba, ko yayi nasara a kansu ko yayi shahada, amma ba maganar dawowa baya. Dan haka shi ya fice, in akwai mai bin sai bishi, idan babu mai bishi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gaba. Akwai wanda zai tsaya? Dama jarumai ne su fitan dama suka fi so. Da haka duk suka tashi suka rufa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya. Sabon manzon Allah kenan. Amma su waɗannan mutanen Umar sun ce izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Je da Ubangijinka ku yaƙin, kwa da ku same mu a nan muna jira. Mana su ba za su yi ba kenan. Su ƴan sami'ina wa asaina ne, mun ji da abin da ka faɗa annabi Allah ko mun saba ba za mu yi ba. Kullum maganar su kenan. Amma jama'ar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su sami'na wa ata'na, mun ji abin da ka faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma mun yi da'a da biyayya akan abin da ka faɗa, ba gudu ba ja da baya. To sannan an ce da su su shiga cikin gari suna masu sujjada, mana suna masu kankan da kai ga Allah subhanahu wataala. To inda sujjada ma misali sanya goshi ne da tafuka da gwiwowi da kan yatsun kafafu, da su da suka tashi shiga, ko kuma kamar fasaran wasu malamai ce ba an ce su shiga ne suna masu ruku'i, da suka tashi shiga sai suka shiga suna jaginde. Ga ƙofar shiga gari an ce in kun zo ku shiga da sujjada, da suka zo dab da ƙofar sai suka zauna, sai ana ta jaye jaye, ana ta jaye jaye. Sun canja daga abin da Allah subhanahu wataala ya faɗa. Kullum yahudu shi aikin sa kenan. Inda aka ce ga inda shari'a ta ce, to shi kuma kishiyan wannan kullum yake. Shi yasa kishiyan aikin sa shine addini. Idan ka maimaita duk abin da yake ka saba ma Allah subhanahu wataala. To sannan an ce da su ku ce hitta, Allah gafarta mana zunubanmu, kankare mana laifukanmu. Amma sai suka ce habbatun fi sha'ira. Maimakon su ce hitta sai suka ce hinta ko suka ce habba. Mana sai suka faɗi wani abu daban wanda ba shine abin da Allah subhanahu wataala ya gaya musu shi za su faɗi ba. Wannan shine ɗabi'a su. Misali Allah ce fa baddala allazina zalamu qawla, kaga waɗanda suka yi zalunci sai suka canja wata magana, ghayra alladhi qila lahum, wanda ba ita ce aka gaya musu ba. Ku ce muna neman gafarar ka Allah, amma sai suka ce ƙwaya a cikin shinkafa. Hitta suka ce habbatu fi sha'ira. To kaga sun canza magana da aka gaya musu, suka faɗi wata magana ta daban. To Allah ya ce a sababin wannan fa anzalna alaihim fa anzalna ala allazina zalamu rijza, sai muka saukar akan waɗanda suka yi zalunci rijza, azaba, minas sama'i, daga sama, bima kanu yafsukun, a saboda abin da suka kasance suna yi na rashin da'a. Domin fasikanci shine rashin da'a. Allah ta'ala ce illa iblis aba, illa iblis kana min aljinni fa fasaqa an amri rabbi. Shedan ya kasance daga cikin aljanu, fa fasaqa an amri rabbi, sai ya fasikanci game da umarnin ubangijinsa. Abun nufi shine sai ya ƙi yin da'a ga umarnin ubangijinsa, yin sujada ga annabi Muhammad, annabi Adam alaihi salam a lokacin da aka halicce shi. To wannan shine ɗabi'an Yahudawa koyaushe, kangara, taurin kai, sannan ga burin banza. Burin banza a duk wannan yanayin nasu da taurin kan da suke wa annaba, suka ce lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Ba mai shiga aljanna duk duniya sai ba Yahudi ko kuma ba nasari. A wannan yanayin nasu suka ce ba wanda zai shiga aljanna sai su. Sannan suka ce lan tamassana naru illa ayyaman ma'duda. Mu da kuke gani nan duk tsayar da muka tsula a bayan ƙasa, suka ce wuta ba za ta shafe mu ba. In ku ta shafe mu ma kwanaki ne yan kaɗan. Amma ba sun yadda za ta iya shafan su, amma kwanakin ba su da yawa. Ba dai za ta shafa ba, to ai kashin su ya bushe. Babu wanda zai iya jurewa azabar Allah subhanahu wataala ko da nisan ɗaya ne. Ballantana da suka ce ayyaman ma'aduda, kwanaki ne waɗanda suke yan kaɗan. To wannan su ne Yahudu, kullum cikin kangara, kullum cikin sabawa manzo Musa alaihi salam da bijirewa da saba ma Allah subhanahu wataala. Yau sun yi wannan, to gobe wancan shine abin da za su. Allah gafarta mana. Sai Allah ce
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Allah madaukakin sarki ya ce wa izistasqa Musa liqaumin, daga cikin jerin ni'imar da Allah ya yi wa bani Isra'ila, tina lokacin da mutanen Annabi Musa alaihi salam suka neme shi da ya nema musu ruwa a wajen Allah, ruwan da za su yi amfani da shi, wanda za su sha kuma su sha da dabbobinsu. Fa kullu sai muka ce idrib bi asakal hajar, ka buga dutsi da sandar taka. Annabi Musa alaihi salam yana da wata sanda a matsayinsa na makiyayi, kamar yadda aka sani duk mai kiwo yana yawo da sanda a cikin dabbobinsa, har ma a inda ba dabbobinsa ya saba da sandansa ko ina da ita yake yawo. Dan za ga mai saniya ya bata a jeji, amma ya shigo gari yana rataye da ita a kafadarsa. Annabi Musa alaihi salam kasancewansa makiyayi da sandansa kullum suna tare. Domin maganar da Allah ta'ala fara gaya masa makin lokacin da ya sa, wato Allah ta'ala ya masa magana a wancan waje, ai ya ce masa wa ma tilka bi yaminika ya Musa, wai me ke hannunka ne na dama kai Musa? Don ka gane cewa annabawa badamai ne, da dama suke riƙe abubuwa, da dama suke bayarwa, da dama suke karɓa. Ya zo a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ummu Aisha tace kana yujibuhu tayammunu fi sha'nihi kullihi, fi tarajjulihi wa tana'ulihi wa fi sha'nihi kullihi. Yin aiki da dama yana burge manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu ummu Aisha, a wajen sa takalminsa, a wajen taje kansa, a wajen dukkan al'amuransa na rayuwa. To kaga wannan sandan ma tana hannun daman Annabi Musa ne alaihi salam. Allah ya ce masa wa ma tilka bi yaminika ya Musa, me ke hannun daman ka ya Musa? Qala ce hiya asaya, sanda ta ce. To ba tambayi shi ba sai ya ƙarin bayani, atawakkau alaiha, ina iya jingina a cikin ta, wa hushu biha ala ganami, ina kakkado ganyaye da ita wa dabbobina, wali fiha ma'arib ukhra, ina da wasu bukatu da nake da yi da ita na daban. Qala alqiha ya Musa, Allah ya wurgar da ita kai Musa. Walqaha, sai jefar da ita, fa idza hiya hayyatun tas'a, ataki sai gashi ta zama macijiya, tana tafiya, tana sauri, tana fasa kai. Sanda ta zama macijiya. Allah ta'ala ta khuzha wala takhaf, kamata kar ka ji tsoro, domin adabi adam zai ji tsoron wannan yanayi, musamman ma macijiya. A karatunmu na baya Allah ya ce ihbitu minha jami'a ba'dukum libadin adu, sashin ku da juna suna masu kiyayya. Ayan ce da macijiya aka sako daga aljanna. Wannan kiyayyar za ta sa mutum yana jin tsoron kamata. Allah ya ce wa Annabi Musa alaihi salam khudha wala takhaf, kamata kada tsoro ya same ka, kada ka ji tsoron kamawa. Sanu'iduha sirata al'ula, ai za mu mai da ita halata al'ula, yadda take da sanda kenan. Wannan ita ce sandan da Annabi Musa alaihi salam baya rabuwa da ita. Da ita ce Allah ta'ala ya umurce shi da cewa ya bugi kogi lokacin da za su wuce da shi da jama'arsa. Da ya daki kogi, sai gashi nan ya rabe hanya gida-gida bayan su shige, sannan hanyar ta haɗe lokacin da Fir'auna ya shiga. Wannan sanda ta Annabi Musa amfanin ta na da yawa. So daga cikin amfanin ta yau Allah ya ce ya daki dutse da ita, domin a dalilin dukan dutsen da zai yi za a samu bohol. Wannan sandan ta zama kenan yanzu har tona bohol ta yi. Sandan wa? Sandan Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ce fanfatarat min husnata asharata aina, wato sai gashi dutsen ya faffashe, ya bubbugar da ruwa a cikinsa har wato gurbi gurbin ruwa har gurbi guda 12. Dama kuma dangin da ke tare da shi ko dangin bani Isra'ila su 12 ne. Su 12 ne. Don haka Allah subhanahu wataala ruwan ma da ya tashi tsaga shi akan wannan dutsen sai ya tsaga shi gida 12. Don haka can idon ruwa ne, can idon ruwa ne, can idon ruwa ne, can idon ruwa ne, har guda 12. Kowane ɓangare daga cikinsu an yi musu nasu ma babu rigima, babu gardama. Allah subhanahu wataala ya ce me? Da alima kullu unasin mashrabahum. Hakika kowaɗanne mutane daga cikinsu Ma'ana kowane dangi daga cikin su ya san ina ne inda zai je ya sha. Alima kullu unasin mashrabahum, sun san ina ne wajen shan ruwansu. Kulu, Allah ya ce sai ku ci, washrabu, kuma ku sha, min rizqi rabbikum, daga arzikin da Allah ta'ala yayi. Wa kulu washrabu min rizqillah, daga arzikin Allah. Wala ta'thaw, kada ku yi zunubi, kada ku saba ma Allah, fil ardi, a doron ƙasa, mufsidina, kuna masu yin barna. Domin fasadi a doron ƙasa shine saba ma Allah subhanahu wataala. Da zarar an saba ma Allah, to an lalata ƙasa, an bata ta. Da haka asalin fasadi shine saba ma Allah subhanahu wataala a doron ƙasa. To sai Allah subhanahu wataala ya sanya Annabi Musa alaihi salam ya amfani da wannan sanda, wannan dutse ya farfashe ya ramarmashi. Dutsen sanda Annabi Musa kenan alaihi salam, wanda tana da amfani da yawa a wajen. Ya ce wali fiha ma'arib ukhra, tana da wasu bukatu da nake biya da ita da yawa na daban. Ya zo hadisi mai inganci, wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labarin wani abun mamaki da ya faru da Annabi Musa. Yace shi Annabi Musa mutum ne wanda yake da kunya, yana kunyan mutane, yana kunya sosai, ba da komai ba saboda annabi ne. Sannan shi kuma kunya yana ɗaya daga cikin ɗabi'un masu imani, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-haya'u min al-iman, ko al-haya'u shu'batun min al-iman. Kunya wani kaso ne daga cikin kaso na imani. Mutanen Annabi Musa alaihi salam suna wanka tsirara a cikin ruwa a wuri guda, tare da cewa a shari'ar su don wani ya kalli al'auran wani ba haramu ba ne. To amma Annabi Musa alaihi salam kunya ta sa baya wannan. Hausawa ma sun ce ana barin halal dan kunya. To shi kunyan yasa ya bar abin da aka halatta musu ma su yi, sai ya koma can wata uwa duniya gefe ba kowa, shi kadai wankan sa yadda yake so, sannan ya fita ya tafi sa cikin al'umma. To waɗannan mahassada masharranta, waɗannan bani Isra'ila masharranta, sai suka ce jama'a, ko kun san abin da yasa Musa baya zuwa mu yi wanka tare kuwa? Suka ce a'a. Suka ce ba abin da ya hana shi wannan aiki sai don ƙaba. Ai mariyanansa a kumburi suke sintim, yana jin kunyan duniya ta gan shi, shi yasa baya zuwa cikin mu yi wanka tare da mu tsirara. To wannan sharri ne mai girma. Yana sababin sharri nan zai iya rasa mata, a sababin sharri nan komai zai iya faruwa. Yau kamar mutum ne a ce ya je neman aure, a ce yana da HIV AIDS, kana ga za a amince da shi? A yana da wahala amince da shi. Da haka mummunan sharri suka yi wa Annabi Musa alaihi salam, wanda zai iya taɓa rayuwarsa da al'amuransa da kimarsa da darajarsa da mutuncinsa. Wata rana ya je yana wanka a inda yake wanka, ya tuɓe tufafinsa gaba ɗaya ya ɗora akan wani dutse. Lokacin da zai fito daga ruwa sai bai ga dutsen ba, kuma babu kayansa kenan, tunda kayan dama na kan dutsen. Amma da ya leƙa nesa sai hangi kamar dutsen ne yake tafiya da kayan. Don haka sai sauri domin ya je ya ɗauki kayansa a jikin dutsen. Ya ɗauki sandansa ya riƙe yana sauri, sai ga dutsen ma yana ƙara sauri. Yana ƙoƙari ya iso ya ebi kayansa ya saka, dutse yana ƙara hanzari. Don haka ya ma manta a tsirara yake bin dutsen, da shi da dutsen ba su tsaya ba sai da suka zo tsakiyar cikin jama'a, ana wani babban taro a gari ranar, a can dutsen ya birki. Annabi Musa alaihi salam ya ɗauki wandonsa yana sawa da tufafinsa zai saka a jikinsa. Sauran jama'a kuma duka an leƙo ana ashe ƙarya ake masa, ashe maganar da ake faɗa ba gaskiya ba ne. Ba haramun ba ne dan sun kalle shi, domin a shari'ar su ba haram ba ne dan mutum ya kalli al'aurar wani. A namu al'umma ce mu haramun ne wani ya bar al'aurarsa a gani. Dan ya tabbata hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa wasu kaburbura guda biyu, ya ce yanzu haka ana musu azaba. Amma ɗaya daga cikin su ya kasance ne baya buya in zai yi fitsari, haka kawai sai ya buɗe a bainar jama'a. Ka san jama'a mu haka yake a kasuwa, kawai wani mutum sai ya duba da ya zo jikin wata kusurwa ta bayan sa ana wucewa, kawai shikenan sai ya kara jikin gini, ya abin da zai yi gaba. Manzo Allah ce irin wannan ne ana yi mutum azaba a kabari da irin wannan. Saboda me? Saboda abin da yake yi baya buya idan zai fitsari ana ganin al'aurarsa. Al'umma mu haramun ne wani kalli al'aurar wani, sai idan wanda ya halatta a gare shi kalli al'aurarsa, ko sai in a babin larura. Wanda ya halatta kamar a ce matar shi a babin larura idan jinya yake yi, watakila likitan da zai duba shi da makamantansu. Amma zamanin sa Annabi Musa alaihi salam ba matsala ba ne. To almuhim mun dawo kan kisa Annabi Musa alaihi salam yana bakin cikin abin da wannan dutsen yayi mai. Su kuma jama'a Allah ya kawo shi, sai suka dinga cewa ashe ƙarya ake masa ma, sharri ne, ba a yi da aibin komai, ba shi da matsalan wani abu.
Ya ɗauki wannan sanda nasa, ya kama jiggan wannan dutse, sai da mutane suka ji shi yana kuka yana tuba akan abin da yawa Annabi Musa alaihi salam ba daidai ba. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina adaw Musa fabarra'ahu Allah mimma qalu wa kana 'inda Allah wajiha. Wannan shine ya koda da suka yi imani, la takunu, kar ku kasance kal ladina adaw Musa, kamar mutanen da suka cuci Annabi Musa, fabarra'ahu Allah mimma qalu, sai Allah ya kuɓutar da shi daga abin da suka faɗa, wa kana 'inda Allah wajiha, ya kasance a wajen Allah yana da matsayi, yana da daraja, yana da mukami. Annabi Musa alaihi salam ya yi gwagwarmaya, ya sha wuya. Shi yasa shi ɗaya ne daga cikin nau'in annabawan nan guda biyar wanda babu wanda ya kai su shan wahala a duniya. Suna annabawan da ake kira ulul azmi minar rusul. Annabi Musa alaihi salam ɗaya ne daga cikin su. Kuma ko a Qur'ani babu annabin da kissansa yayi yawa ya kai na Annabi Musa alaihi salam. Domin kissansa ya fara tun daga farkon izun farko kuma bai kare ba har sai da aka je izun ƙarshe na Alƙur'ani mai girma. Domin kissansa ya fara wa qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara. Kafin a isa izun farko kenan. A cikin izun farko kenan daga suratul Baqara. Sannan tarihinsa ya kare a ƙarshen izun ƙarshe na Qur'ani. Ubangiji subhanahu wata'ala ce sufi Ibrahima wa Musa. Allah ya masa baiwa da yawa. Amma duk da haka ya sha wahala a wajen sahabbansa, ma'ana mabiyan nasa wanda suke tare da shi da sunan imani. Allah gafarta mana. Sai Allah ya ce
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Na'am. Allah ta'ala ce wa izqultum ya Musa, kuma tuna lokacin da kuka ce ya Musa, mana Allah yana maida zargi akan Bani Isra'ila game da abin da suke wa Annabi Musa alaihi salam na rashin ladabi. Tuna lokacin da kuka ce ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahid. Gaskiya fa mu ba za mu taɓa iya haƙuri akan nau'in abinci kala ɗaya ba. Wani abinci ne wannan kala ɗayan da suka ce ba za su yi haƙuri a kansa ba? Wancan abincin da Allah subhanahu wata'ala ya musu arzikin sa yake saukar musu da shi ba tare da sai an girka ba, ba tare da sai an masa tafire ba, ba tare da sai an noma an girba an sha wahala a kansa ba. Sauka kawai yake yi su ɗiba, wasa kawai za su iya buƙata, magana ta kare. Amma sai suka ce wa Annabi Musa saboda tsabar rashin ladabi da butulci ga Allah bisa nemar da ya musu, lan nasbira ala ta'amin wahid. Mu da kake gani gaskiya ba za mu yi haƙuri akan abinci kala ɗaya ba, domin baya canjawa. Kullum kawai abinci iri ɗaya nama, a mu ba za mu yi haƙuri ba, ba masu. To me kuke so? Ya ga yana tsaki, zai ce ina ma damu ne. To Allah ba mu aljanna. Ya ta akwai shinkafa kaza. Ko? Akwai shinkafa kaza ba sai a Saudiya ba. Na'am. Fad'u lana rabbak. Dan haka kai Annabi Musa ka roƙa mana Ubangijinka. Yukhrij lana mimma tunbitul ard. Ya fitar mana abin da ƙasa ke tsirarwa. Ba abin da zai soko daga sama kawai wai tsuntsu ya zo, wani darba ya zo, ba a bani muke so. Abin da ƙasa ke fitarwa.
Min bakaliha, na abin da ya shafi abubuwanta wanda suke da bawo, irin su latas, irin su kabeji, irin dangin waɗannan abubuwan wanda kaga ran da aka shuka shi sai an sha kwana da kwanaki kafin ma a fara samun sa, sai an sha masa wahala kuma an ci kwaldaka kafin a kai ga samun sa. Wannan da zai samu sauka yanzu lafiyayye samamme mai amfani ba sa so. Dan adam kenan. Shi yasa idan aka yi masa inuwa to shi sai ma rana, idan aka yi masa alheri in ba sa ba sai butulci. Wa qitsaiha, sannan da kuma abubuwa waɗanda suke kama da abun kokumba, irin waɗannan suna ke kira suna qitsaiha, kamar su karas kenan, kamar irin su gauta, su yalo, to duk irin waɗannan abubuwan, su gurji, irin waɗannan abubuwan to su ne abin da suke nema. Wa fumiha, malamai sun yi fassara kala biyu a kanta. Wasu ka fassara wa thumiha, daga ciki akwai qira'an Ibn Mas'ud, haka yake faɗa idan ya zo karanta aya, haka yake faɗa, min bakaliha wa qitsaiha wa thumiha. Thum shine tafarnuwa, da haka irin waɗannan su suke buƙata. Ya ci bakin sa ya dinga wari, to wannan shine abin da yake so. Shi wannan yafi masa akan ya ja cinya ya yaga, to gara ya tauna tafarnuwa a bakinsa, tana zafi tana makaki, in ya buɗe baki shi yana jin wari, wani ma yana jin wari, shi wannan yafi masa. Allah sauwaka. Wasu malamai suka fassara wa fumiha ai alkama, alhinta ma'ana alkama. Da haka kenan dangin abubuwan da suka shafi irin su shinkafa kenan, irin wannan layin wanda da Allah kwana nawa ake idan aka shuka shi kafin ya samu? Akalla zai kwana 70. To su sun fi son wannan, su yi jira, su yi wahala, su noma, su yanka, su buga, in yaso su samu yayi, duk bai dame su ba, su gara wannan ya fi musu akan a wanda Allah ta'ala ya musu shi gashi nan lafiya, babu wahala ba komai. Wa adasiha, da wake, to irin wannan suke buƙata. Sannan wa basaliha, da irin abubuwa na albasa, dama suna ganin su. To haka suka ce mu irin waɗannan abubuwan da muke gani gara mu same su nau'i nau'i, mu gaskiya fi mana kawai akan abinci nau'i guda, ba sa son nau'i guda ɗaya. Annabi Musa ya ce atastabdiluna allazi huwa adina billazi huwa khair, yanzu so kuke yi ku canja da abin da shine mafi kaskanci akan abin da yafi alheri, haka kuke so? Ihbitu Misra, to ku sauka wani birni daga cikin birane. Malamai suka ce, wasu malamai suka ce Misra Egypt, amma wasu malamai suka ce ba wannan Egypt ne ake nufi Misra ba, Misra yana nufin birni ne. Ma'ana ku sauka wani gari daga cikin garuruwa manya, fa inna lakum ma sa'altum, duk abin da kuke roƙon nan za ku same shi. Ni ba sai na roƙi Allah kan wannan ba ma. Haka Annabi Musa ya ce to me abin roƙon Allah ma kan wannan abun, duk gashi nan available, baya abu ne da babu shi ba, da ma saman ne, yana da yawa gashi nan, ku je ku gari ku shiga, ku koma inda yake abun, ku je za ku samu abun kamar yadda kuke buƙata. Wa duribat alaihim dhillatu wal maskana, ay waju'ilat ko wa wudi'at, sai aka sanya musu azilla kaskanci, wal maskana da talauci. Aba mal mutumin da zai je ya ɗauki fatanya ya tsuguna ba wahala bace ta same shi, to kaskanci ya same su saboda su suka jawo kansu wannan. Amma zaka ji wani yana cewa Allah tsine mutanen Bani Isra'ila ba don su ba yanzu da muna cin nama. A'a, ba haka ba ne, dama noma ana yi, amma su ni'ima ce Allah ya musu saboda gatan da suke da shi da son su da Allah ta'ala yake yi, amma kuma su kullun cikin saba ma Allah subhanahu wata'ala suke yi a cikin abin da yake musu na arziki da alheri. Wa ba'u bi gadabin min Allah, sai suka koma da wani fushi daga wajen Allah. Ba'u shine suka koma da wani fushi daga Allah subhanahu wata'ala. Wa ba'u bi gadabin min Allah, sai suka koma da wani fushi daga Allah subhanahu wata'ala. Malamai suka ce shi wannan lafazi na ba a faɗansa shi kaɗai a yi shiru, dole idan an faɗe shi sai ya zama an yi silansa da wata kalma, dole sai an haɗa shi da wani abu. Shi yasa ba za a ce ba'u kawai ba, ba'u bi gadabin min Allah.
A wani wuri a Qur'ani Allah ce inni uridu an tabu'a bi ismi. Sannan ana silansa ne ko da abu alheri ko da abu sharri. Inni uridu an tabu'a bi ismi, ina so ka koma da zunubi na. Shi ba a faɗansa sai an hada shi da wani abu, ko da mai kyau ko da mummuna ne. Wa duribat alaihim dhillatu wal maskana wa ba'u bi ghadabin min Allah. Sai gashi sun koma da sakamakon wani fushi daga Ubangiji subhanahu wataala. Ya ba zai fushi da su baya musu arziki ba sa so? Ai Allah yana so idan yayi wa bawa arziki ya gode wa arzikin da Allah subhanahu wataala ya ba wannan bawa. Haka ake buƙata. In Allah ya maka ka gode. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Ubangiji idan ya maka ni'ima ka gode. Alheri aka maka ka amfana da alherin da aka maka ka mora kuma. Wannan shine wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Amma kaga su ba su gode wa Allah bisa wannan ni'iman ba, mutunci suka yi, suka rena, suka ce ba sa so. To annabiya kuma dama shine idan mutum ya rena wani alherin da aka masa, to yana iya fadawa cikin kaskanci ƙasa da abin da ya samu a da. Allah ta'ala ya gafarta mana. Zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah. Lalle wannan abin da ya same su saboda lalle su sun kasance sun kafirce ma ayoyin Allah, wa yaqtuluna an-nabiyina bi ghairi al-haqq, kuma suna kashe annabawa ma ba tare da wani haƙƙi ba. Mana bayan an faɗi abubuwan da suke na kafirci, sai aka faɗi wani mummunan abu da suke yi na yakan annabawa babu gaira babu dalili. Ai shi annabi har abada ba zai taɓa yin haƙƙin da za a ce ya cancanci hukuncin kisa ba, tunda su masu mai ne ba sa laifi. Amma domin Allah ya yanke musu hanzari sai yake cewa gashi suna kashe annabawa ma ba tare da annabawan sun yi laifin da za a kashe su ba. Ma'ana babu gaira babu dalili bisa zalunci. Wasu annabawan sun yanka, wasu murɗe wuya, wasu sun kashe bayan da musu da su ba. Zalika bima asaw, wannan saboda abin da suke na saba ma Allah subhanahu wataala, wa kanu ya tadun, kuma sun kasance ƴan ta'adda ne waɗanda suke ƙetare iyaka, suna wuce gona da iri a cikin dukkan al'amura. Lura da yanayin lokacin mu yayi, za mu tsaya akan wannan aya. Idan Allah ya kai mu darasi na gaba, sai mu tashi akan aya ta gaba. Abin da muka faɗa daidai Allah ba mu lada, abin da ya zama kuskure cikin bayananmu sharri ne na shaɗan da ƙarancin ilimi. Ina fata Allah subhanahu wataala ya gafarta mana ya kuma yafe mana. Wannan wata da muke cikin mai albarka, Allah ya albarkace mu da nau'ukan ayyuka waɗanda za su amfanar da mu rayuwar mu ta duniya da lahira. Allah mana tsari daga abin da zai zama ragin lada ko tawaya ko rugujewar ibada da muke a wannan watan albarka. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allah muna roƙonka da sunayenka kyawawa da siffofinka madaukaka, bukatu da muke da suna alheri Allah ka biya mana. Damoyi da suke damun mu a rayuwa Allah ka yaye mana. Ya Allah Ubangiji muna roƙonka ka karɓi waɗannan ibadu da muke a cikin wannan wata mai albarka. Musakure da muke tafkawa Allah ka gafarta mana. Ya Allah muna roƙonka ka sa albarka a rayuwarmu, a cikin abin da muke yi na kasuwanci ko na noma ko na leburanci ko na sana'o'i ko na ayyuka na kowane sha'ani Allah da muke yi, Allah ka sa albarka cikin ayyukan mu. Ya Allah Ubangiji muna roƙonka marasa lafiya muka ba su waraka, sawa'un suna yawo da shi ko suna kwance a gida ko suna ganin asibiti. Wanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ka ji kansu da gafara. In ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da imani. Allah ka zuta mu da shugabanni na gari, ka sa su zama masu imani da adalci da tausayi da amana wa al'umma. Allah ka ba mu ikon da'a da biyayya gare su cikin abin da ba mu saba maka. Ya Allah Ubangiji muna roƙonka ka taimaki duk mutumin da ke taimakon addininka, ka ƙara yalwata musu, ka ƙara buɗaɗa musu, ka ƙara alheri a rayuwarsu. Allah ka ba mu arziki mai albarka, Allah ka ba mu ilimi mai albarka, Allah ka ba mu ‘ya'ya masu albarka, Allah ka ba mu sha'ani da dukkan wani abin da muke buƙata zama mai albarka. Ya Allah Ubangiji muna roƙonka ka shirya da mu hanya madaidaiciya, hanyar waɗanda ke nima a gare su, ba wanda ke fushi da su ba kuma ba batattu ba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.